Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da mita 19 da mita 25 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wata 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji Firaministan Isra'ila ya ce ba gudu ba ja da baya a yaƙin da ƙasarsa ke yi a Gaza, ko da ko babu mai tallafa musu. Gwamnatin Somaliya ta buƙaci kawo ƙarshen ayyukan siyasa na Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar. Za mu ji abin da ya yi wato ya janyo hakan. Majalisar Wakilan Najeriya kuwa ta gabatar da ƙudurin dakatar da babban bankin ƙasar kan cirewa 'yan ƙasa harajin tsaro ta intanet.
Shugaban ƙasa ya cire tallafin man fetur, an cire tallafin wutar lantarki, babu wani abu da baya tashin goron zafi yanzu a ƙasar nan. Sannan yanzu a zo a ce an ƙara wani haraji, a ya kamata a ɗan sassauta tukuna, shi komai a bi shi dake dake. Mun san ƙasar tana da ciwo.
Muna ɗauke da ƙarin bayani. Hukumar aikin hajji da umara a jamhuriyar Nijar kuma ta sanar da fara jigilar maniyata aikin hajjin bana a cikin wannan watan.
Muna cikin shirye-shiryen aikin haji, muna cikin shiga gadan-gadan. In Allah ya yarda kuma jirgi na farko za su tashi na vol charter 22 da watan Mai in Allah ya yarda.
Akwai labarin wasanni, za kuma mu je jihar Taraban Najeriya inda ake fama da matsanancin wato rashin wutar lantarki har makonni 3. Amma kafin nan bar mu fara da labaran duniya tare da Ibrahim Yusuf Muhammad.
Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya lashe takobin ci gaba da kai hare-hare a Gaza, yana mai cewa ƙasarsa a shirye take ta tsaya ita kaɗai tare da yaƙi da faratanta idan hakan ma ya zama dole. Kalaman nasa dai na zuwa ne kwana guda bayan da shugaba Biden ya tabbatar da cewa Amurka ta dakatar da samar da makamai da za a iya amfani da su wurin kai gagarumin hari Rafa.
Israel is absolutely stung by the US threatening to withhold weapons.
Wakilin BBC ya ce ba ƙaramin mamaki ne Isra'ila ta yi ba da matakin Amurka na dakatar da samar mata da makamai. Suna ma lamarin ganin cin amana, abin ya ɗaure kai sosai saboda abu ne da ba a taɓa ganin irinsa ba tun 1982. Dubban mutane ne suka shiga zanga-zangar nuna goyon bayan Falasɗinawa a birnin Malmo na ƙasar Sweden gabanin fitowar Isra'ila a matakin kusa da na ƙarshe a gasar waƙe-waƙe ta Eurovision. Mai fafutukar kiyaye muhalli Greta Thunberg na ɗaya daga cikin jama'ar da suka taru a babban dandalin birnin suna ɗaga tutoci da rera waƙoƙi. An yi wa mai wakiltar Isra'ila a gasar ihu a lokacin da take bitar waƙar da za ta rera. Hukumomi a Sweden sun ce sun ƙara tsaurara matakan tsaro a wurin kuma sun shirya tsaf domin daƙile duk wata tarzoma da za ta taso. Gwamnatin Somaliya ta buƙaci kawo ƙarshen ayyukan siyasa na Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar, inda ta dage kan cewa ba su da wani amfani a halin da ake ciki yanzu. A wata wasiƙa da gwamnatin ta aiki wa Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya, ta buƙaci a kawo ƙarshen aikin wanda aka fi sani da UNSOM idan wa'adinta ya cika a watan Oktoba. 'Yan siyasar Somaliya dai sun zargi jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya da yin katsalandan a cikin harkokin cikin gidan ƙasar.
The government doesn't want to be told what to do anymore. In 2019, the then head
Wakilin BBC ya ce gwamnatin ƙasar ba ta son a ci gaba da faɗa mata abin da za ta yi. A shekara ta 2019 an buƙaci shugaban UNSOM na lokacin da ya fice daga ƙasar bayan ya kira da a gudanar da bincike kan kisan masu zanga-zanga. Labaran na zuwa muku daidai daga nan sashen Hausa na BBC. Yajin aikin gama gari na nuna adawa da matakan tsuke bakin aljihu da ake yi a Argentina ya kawo tsaiko a sassan ƙasar daban-daban. A Buenos Aires, babban birnin ƙasar, makarantu da bankuna da galibin shaguna sun kasance a rufe. An dakatar da zirga-zirgar jiragen ƙasa kuma motocin bas-bas kaɗan ne kaɗai suke aiki. Ƙungiyoyin ƙwadago sun rufe tashar jiragen ruwa na birnin Rosario, inda ƙasar ke fitar da mafi yawan hatsinta. Wannan dai shine yajin aikin gama gari karo na biyu da ake gudanarwa tun bayan da shugaba Javier Milei ya hau kan karagar mulki a watan Disamba ya kuma rage kashe-kashen kuɗi daga asusun gwamnati. Fitacciyar tauraron fina-finan batsan na Stormy Daniels ta yi musayar kalamai da tawagar lauyoyin Donald Trump a lokacin da take bayar da shaida a shari'ar da ake wa tsohon shugaban ƙasar na aikata laifuka a New York. Tsohon shugaban na Amurka ya musanta yin ƙarya a bayanan kasuwanci don ɓoye kuɗin toshiyar baki da aka biya Miss Daniels kan alaƙar da ta shiga tsakaninsu a shekara ta 2006.
Donald Trump has always denied having sex with Stormy Daniels, and today his lawyer tried to undermine her.
Wakilin BBC ya ce Donald Trump ya daɗe na musanta cewa ya yi lalata da Stormy Daniels, kuma yau lauyansa ya nemi warware duk shaidar da ta bayar, inda ya zarge ta kai tsaye da kitsa labarin ƙanzon kurege. Masu gabatar da ƙara sun ce biyan kuɗin da aka yi ya kasance tamkar makudin zaɓe, sakamakon ya zo dab da nasarar da Mr. Trump ya samu a zaɓen shugaban ƙasa na shekara ta 2016. To ƙarshen labaran duniyan kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Ibrahim Yusuf Muhammad da labaran duniyar. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni inda za mu faro daga ƙasar Somaliya. Gwamnatin Somaliya ta buƙaci kawo ƙarshen ayyukan siyasa na Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar, inda ta kafe cewa ba su da wani amfani a halin yanzu. A wata wasiƙa da gwamnatin ta aikewa kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya, ta buƙaci kawo ƙarshen aikin UNSOM idan wa'adinta na watan Oktoba ya cika. Akwai akalla dakarun wanzar da zaman lafiya da Majalisar Ɗinkin Duniya ke marawa baya kusan 10,000 a ƙasar waɗanda za su janye a ƙarshen shekarar nan daga Somaliyar. Na Habiba Adamu da fasarar rahoton editanmu na Afirka Will Ross.
Majalisar Ɗinkin Duniya na da ofishi a Somaliya fiye da shekara 10, inda take bayar da shawarwari kan batutuwa da dama da suka haɗa da dimokuraɗiyya, kare haƙƙin bil'adama da gyaran fuska kan harkar tsaro. Ga ƙasar da ta shafe shekaru tana fama da tashe-tashen hankula tun shekarar 1991, ofishin ya taka rawa wajen samar da kwanciyar hankali a ƙasar. A wasu lokutan wajen taimakawa a kwantar da fitina tun bata auku ta fi ƙarfin kowa ba. Sai dai wasu 'yan siyasar Somaliya sun zargi ofishin majalisar da cewa yana shiga sharaba shanu kan abubuwan cikin gida na ƙasar. Gwamnatin dai ta nuna ta gaji da gaya mata abin da za ta yi. A shekarar 2019 an buƙaci ofishin ya bar ƙasar bayan ya nemi a kafa kwamitin bincike kan kisan masu zanga-zanga. Buƙatar kawo ƙarshen ayyukan ofishin a ƙasar a yanzu ya zo ne a daidai lokacin da ake aiwatar da garan bawul kan kundin tsarin mulkin ƙasar wanda ya janyo cece kuce. Wasu 'yan siyasa da ɓangaren adawa na ganin ana yin haka ne saboda tsawaita mulkin gwamnatin. Nan ma 'yan siyasar ƙasar sun gwammace su yi abin su ba tare da sa idon jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya da ke ƙasar ba. Bambancin da ke tsakanin ƙabilun ƙasar ya janyo tashin hankali a baya a Somaliyar. Makomar ƙasar ta fuskar kwanciyar hankali ta dogara ne akan nasara akan ƙungiyar masu ikirarin jihadi ta Al-Shabaab. Rundunar ƙasa da ƙasa ta tabbatar da zaman lafiya za ta bar ƙasar a ƙarshen wannan shekarar, duk da cewa ana ci gaba da samun har-haren 'yan ta'adda. Ba da jimawa ba za a san ko Somaliya ta shirya yanke tallafi ta fuskar siyasa da kuma na dakaru.
Habiba Adamu kenan da fassarar rahoton Will Ross. To idan muka je Najeriya, Majalisar Wakilan ƙasar ce ta umarci Babban Bankin Najeriya CBN ya dakatar da karɓar harajin tsaro ta intanet. Hakan dai na zuwa ne bayan wasu 'yan majalisar masu yawa sun nemi a dakatar da wannan haraji. Shugaban marasa rinjaye na Majalisar Wakilan Kingsley Chinda da haɗin gwiwar wasu takwarorinsa ne suka gabatar da wannan ƙuduri wanda kuma ya samu karɓuwa ta bai ɗaya. Muhammad Bello Shehu da aka fi sani da MB Shehu Fage na daga cikin waɗanda suka gabatar da wannan ƙuduri, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Buhari Muhammad Fage.
Wannan ƙuduri ne da aka zartar da shi a majalisar da ta gabata, yanzu abin ya zo gaba muka yi nazari. Ina cikin wanda muka fara rubuta ƙuduri akan a dakatar da ita babban bankin Najeriya daga amsa wannan harajin da suke nema su ansa, har sai ita majalisa ta yi bincike an duba dokan nan ina ne aka samu kuskure, tunda duk yadda dan adam yake za a iya yin kuskure, mai yiwuwa an samu wani kuskure ne a baya da aka ba wata hukuma ta tsaro damar a ce ta zama hukuma ta ansa haraji, wanda a tsari na doka da zamantakewa duk wata hukuma ta tsaro ba hukuma wace wata ansar haraji daga hannun talakan Najeriya. Abu na biyu, musamman shi mai girma shugaban majalisa ya tattara mu da muka kawo wannan kuduri, aka tattara shi waje ɗaya. Yau shi shugaban marasa rinjaye na majalisa Honorable Can daga aka sa shi ya gabatar da kudirin a madadin mu, kuma majalisa ta zartar cewa babban banki ya dakatar da amsar wannan kuɗi.
To me kuka yi la'akari da shi haka duk kuka haɗa baki lokaci guda kuke neman a kawo ko kuma a janye wannan haraji?
Na farko, ka san shi idan gwamnati ta yi doka, 'yan ƙasa suka nuna ba su gamsu da ita ba, abin a duba ne a ga, tunda duka harkar nan idan mutane ake yin ta. Na biyu shine, na farko shugaban ƙasa ya cire tallafin man fetur, an cire tallafin wutar lantarki, babu wani abu da baya tashin goron zafi yanzu a ƙasar nan. Sannan yanzu a zo a ce an ƙara wani haraji, Ya kamata a dan sassauta tukuna, shi komai a bi shi daki daki. Mun san ƙasar tana da ciwo kala kala, amma shi ciwo fa ba zai yi wa a maganin sa gabaki ɗaya lokaci guda.
Wannan mataki na gwamnati ya zo daidai lokacin da ake ganin an cimma wata matsaya ta rage amfani da garin kuɗi a Najeriya. Shin kana ganin idan aka tabbatar da wannan haraji ba za a mayar da hannun agogo baya ba kuwa?
Ai ba ma ai an mamayar, tunda kaga yanzu farko ma wannan din, koda yanzu an zo an ce an janye wannan, an riga an sa ma 'yan kasa tsoro a cikin ransu, sai an zo an kuma bi an sake gamsar da mutane cewar a wannan abin fa 'yan majalisu dai suna nan wakilan al'umma, ba zai yi ba a ce an shigo da mutane abin da ba zai yi ba. Ai da hanya ce ta mai da shi kanshi tattalin arzikin baya da kuma shi kanshi harkar kasuwancin mu, musamman mu da muke arewacin Najeriya da ake ganin har yanzu muna dan koma baya kaɗan wajen harkar wayewa da harkar mu'amala da banki. Wannan abin zai ƙara sa mutane tsoro wajen harkar mu'amala da bankuna.
Yanzu me kuke so ku gani an tabbatar?
E, kaga shi shugaban majalisa, ba a tashi daga zaman majalisa na yau sai da aka kafa kwamiti da za a binkici wannan abun ciki da wajensa. Wannan kwamitin nan an saka da manyan majalisar a ciki da mu da muke tasowa muke ganin yadda al'amura suke muke koya. Abin da za a tsaya a sa a gaba shine wannan abu dai na farko dai daga ɓangaren majalisa ba zai yiwu ba a ce wai ya wuce a je a ci gaba da ansar haraji, wannan ba zai yiwu ba.
Ka ce kamar akwai watakila kusakurai a cikin doka. Me takamaimai wannan doka ta karɓar irin wannan haraji ta ce a tsarin Najeriya?
Dokar abin da take magana, kamfanonuwa da suke hada-hada ta manyan kuɗi a ƙasa a cire wannan harajin domin tsare manhajar bankuna da kuma transfer da ake magana, ba daga ɗaiɗaikun mutane ba, daga wajen manyan kamfanonuwa da suke manyan hada-hada ta kuɗi.
Muhammad Shehu, wato Muhammad Bello Shehu kenan, dan majalisar wakilan Najeriya. To kafin mu ci gaba ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A farkon makon nan ne Babban Bankin Najeriya CBN ya baiwa bankuna a ƙasar umarnin su fara cire rabin kashi 1% na duk kuɗaɗen da aka tura ta intanet a matsayin kuɗaɗen tabbatar da tsaro ta intanet, wani lamari da ya haifar da zazzafan muhawara a faɗin ƙasar. Tuni ƙungiyoyin ƙwadago na TUC da NLC suka baiwa gwamnati wa'adi na ta janye wannan haraji ko kuma tsunduma yajin aiki.
Ba za mu ɗauka ba, ko muna kiran duk 'yan Najeriya su bujire wannan tsari nasu, a yi tur da wannan hanyoyi. Matakai muna shirin ɗauka, kuma lallai lallai za mu ɗauka. Dan ba za mu zuba ido yau a bullo da wannan. Kwanan nan muka gama maganan wutar lantarkin nan.
To shin menene alfanun cire shi wannan kuɗi? Me 'yan Najeriya kuma ke cewa a kai? Sannan kuma me masana ke cewa akan wannan batu? Wasu kenan daga cikin batutuwan da muke fatan dubawa a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon. To domin shiga cikin shirin da zai zo muku a gobe Juma'a da misalin ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, sai ku aiko mana da ra'ayoyinku a taƙaice ta hanyoyin da kuka saba. Sho har yanzu muna Najeriya, inda gwamnatin jihar Taraba ta koka akan yadda ta rasa abin yi da matsalar ƙarancin wutar lantarki da ake fama da ita a jihar tun makonni 3 da suka gabata, lamarin da ya jefa jama'a cikin mawuyacin hali. Gwamnatin Taraba dai ta ce gagarumin aikin gyara matsalar wutar lantarkin da ta addabi jihar yana hannun gwamnatin tarayya. Saboda haka ta buƙaci gwamnatin da ta hanzarta bin matakan duk da suka kamata domin ganin an mayar da wutar yadda take. Na dai ƙarin bayani a hirar da Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya yi da mai baiwa gwamnatin, wato gwamnan jihar Taraban, shawara kan harkokin watsa labarai.
Gwamnatin Taraba tana cewa ya kamata cewa shi federal government, wato shi gwamnatin tarayya, ya kamata ce maganan rashin light a nan ɓangaren da muke cikin nan na North East, ya kamata ce sun samu sun sa baki a maganan.
Gwamnatin tarayya.
Amma dai shuru da muke ji kamar ba su kula ba ko ba su abun bai dame su ba, ko domin muna nan ta wannan wurin ne koya ne ko wani abu ne, shine ba mu gane ba. Don haka sai gwamnati ta fito ta ce ya kamata ce federal government, tun da ita ce gwamnati da take lura da duk tarayyan, ya kamata ce sun fito sun yi magana kai ko kuma sun damu ko kuma sun ɗauki mataki. Amma dai shiru da muke ji, ba su yi ma wani magana kai ba. Shi ne gwamnatin mu ta tashi ta ce to me yake faruwa? Domin wadansu abubuwan sai da su. In ka duba irin damuwan shi power sector nan, sai da ita gwamnatin tarayya, nauyin aikin yana kansu. Makonnin 3 da aka shiga wannan wurin, mutanen Taraba cikin duhu suke.
To ya girman matsalar take?
A matsalan gaskiya ya dame kowa. In ka duba daga a ce kowane dai ina jin zafin wannan al'amarin.
Ko mai shi mai kasuwanci ne, ko mutane da suke zama gidansu, kowa ne, kowa da kurun da yawan mutane da aikin su ma aikin hannunsu, sana'ansu da wutan nan ake yi. To in ba wutan yanzu ya kira su a yi? Ko ni da kai yanzu ai duk wutan nan muke amfani da shi. In ba wuta ba wani abu ai. Ko ma ka zo na gidanka ne kurun ma kana samun wutan nan ma wani abu ne. Wallahi ka gani inda ake zama, wahalar kurun ake cikin, mutane sun damu ga duhu, ga matsalan mai da ake samuwa, ma ko generator ma baka ya sa mai a ciki. Wannan wutan na yake amfani da shi, mutan Taraba duk sun damu yanzu. Kuma bai kamata a ce jihar gaba ɗaya haka tana cikin duhu, a ce gwamnatin tarayya tana jin, tana gani, ta san abu da yake faruwa, ba mu ga wani aiki ba, ba mu ga wani mataki da aka ɗauka a zuwa wani abu a kai ba. Shi ne gwamnan ya ce wai ya kamata mu nuna, mu ja musu, mu ce ya kamata su san abin yi.
To amma ita gwamnatin jihar Taraba ba abin da za ta iya yi a nata matsayin don samar da wutar lantarki a jihar?
Eh to ka san muna da Kashin Bila Dam, kuma muna da Mambila Dam, muna da duk wannan dam nan. Bon ka duba kuma ai aikin jan wuta ba ƙaramin aiki ba ne. In ka san kuɗi ne za a nema a samu a ja wuta daga Kashin Bila zuwa ga wurare. Aikin Mambila ma aikin ita gwamnatin tarayya da kuma da ta tsaya. Sunna ake magana aikin Mambila nan ya kai yanzu shekaru ya fi 40 da ake magana Mambila, har yau ba samu kanta ba. To ita gwamnatin nan na Taraba State abu da kurun za ta iya yin ƙaramin abubuwa ne kawai ta samu wuta. Amma dai in ana maganan wuta ne da ya kamata ta bi kutai na jihar, tana hannun shi federal government.
To ku ya kuke so kenan?
So ne na ɗaya ita federal government, ita gwamnatin tarayya din ta shiga maganan. Ya kamata ce muna gan suna nuna muna da okay an damu. A ce makonni guda 3 mutane ba su da wuta, mutane suna shan wahala ba wuta, a ce kuma muna da gwamnatin tarayya, bai kamata ba. Har yanzu mun ji shiru, shi yasa muka ce bari mu yi magana.
Mr. Emmanuel Bello kenan, mai baiwa gwamnan jihar Taraba shawara kan harkokin watsa labarai. To da haka agogo ya kama ƙarfe 9 saura minti 14 a Najeriya, Nijar, kamar da kuma Chadi. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Baya ga sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com, kuna iya sauraron mu a wayar salula a kowane lokaci kuke buƙata. Ci gaba cikin shirin muna ɗauke da labarin wasanni, amma yanzu bari mu nufi jamhuriyar Nijar. Hukumar kula da shirya aikin hajji da umara ta ce ta shirya tsab domin fara jigilar maniyatan ƙasar zuwa Saudiya domin aikin hajjin bana. Hukumar dai ta ce an sa hannu kan yarjejeniya tsakanin kamfanonin aikin hajji da na jirage da aka baiwa kwangilar wannan aikin. A tattaunawarsu da Cima'ila Isufu, jami'in kula da yadda wato yada labarai na hukumar, Gibrima Bukar, ya ce ko a Saudiya ma sun gama shirya komai, hatta biza ta fara isowa.
A halin yanzu dai muna cikin shirye-shiryen aikin haji, muna cikin shi gadan-gadan. In Allah ya yarda kuma jirgi na farko za su tashi na vol charter 22 da watan Mai in Allah ya yarda.
Wani kamfani ne ya samu kwangilar jigilar alhazan, sannan kuma maniyyata nawa ne kawo yanzu ake sa ran za a yi jigilar zuwa ƙasa mai tsarki?
Kamfanin na Niger Airlines ita ce take da nauyin ɗaukan alhazan Niger na wanda ba na jirgin yawo ba. Yau da safe ne aka rattaba hannu bisa yarjejeniya kwantara da wannan kamfani na Niger Airlines da kamfanin da su wakilan ƙungiyoyin masu aiki haji da umara a ƙarƙashin jagorancin nan koho komisariya a Hajj kenan. Muna da alhazai 10,381, a ciki 3,891 wannan su hanyar jirgin yawo su za su ta in Allah yarda. Saura kuma 6,524 wannan su ne kamfani na Niger Airlines za ta ɗauke su insha Allah.
Kawo yanzu ko akwai wasu matsaloli da shirye-shiryen aikin hajji na bana ya ci karo da shi ko babu?
To a yanzu dai ban mu da wani matsala. Ba mu da matsala, alhamdulillah, komai yana tafiya daidai, muna jiran lokaci.
To za a iya cewa kamar shirye-shiryen na tafiya daidai ko a can ƙasar Saudiya?
A can ƙasar Saudiya shirye-shirye yana tafiya, wakilanmu da suke can duka komi yana tafiya daidai, kuɗaɗen alhazai duka sun shiga, amma fara visa. Yanzu visa ma ta fara sabkowa.
Waɗanne matakai ne kuka ɗauka game da lahiyar alhazai?
Duba da yadda ake samun yawaitar curutoci a wannan wuri, ko kuma in ce a wannan lokaci?
Kowane shekara gwamnati tana kaiwa likitoci daga nan Nijar kamar su 22 babu a bana, kuma da magunguna wanda ake kaiwa a can ofis kin namu da na Madina da na Makka duka ana yin dispensaire. Likita kenan, karamar likita wanda ake kula da cututtuka na fari wannan wanda ciwon shi ya yi kamari, sai akwai manyan ofital da ake kaiwa marasa lahiya. Eh, haka nan ne. Alhali yanzu likitocin nan ga suna nan suna horo bisa kan aikin da za su yi, kuma magunguna duka an nema kamar wanda kowane shekara ake yi. A bisa wannan babu matsalan komai, in Allah ya yarda an ɗauki mataki, duka wanda yake da cututtuka za a magance shi. Allah ya ba mu ikon yi.
Wato Grema Bukar kenan, jami'in hukumar alhazan Najeriya, wato hukumar alhazai a jamhuriyar Nijar. To idan muka komo Najeriya, lauyoyin wani ɗan jarida mai binciken kwakwaf sun ce ya shafe fiye da mako ɗaya a tsare a hannun 'yan sanda ba tare da an gurfanar da shi gaban kotu ba kan zargin da ake masa na saba dokar amfani da intanet. Batun kama ɗan jaridar da ya ja hankalin masu fafutukar kare haƙƙin 'yan jarida a Najeriya da kuma wajen ƙasar. Sai dai kuma babu wani bayani daga ɓangaren 'yan sandan Najeriya. Ga Auwal Ahmad Janyau da ƙarin bayani.
Kafar FIJ da ke binciken kwakwaf a Najeriya ta yi zargin cewa 'yan sanda sun kama ɗan jaridar ta ne mai suna Daniel Ojukwu kan labarinsa na watan Nuwamba da ya bankaɗo badakalar rashawa a gwamnati. Kafar ta ce tun a 1 ga watan Mayu ɗan jaridar ya yi ɓatan dabo. Sai daga baya rundunar 'yan sandan Najeriya ta sanar da manema labarai a ranar Lahadi cewa tana tsare da ɗan jaridar. Kuma yana tsare ne a sashen da ke binciken laifukan intanet bayan koken da aka gabatar a kansa. Karkashin dokar Najeriya dai ya zama tilas a gurfanar da wanda ake zargi cikin sa'a 48 bayan kama shi. Kan wannan dalili ne batun ya ja hankalin ƙungiyoyin kare haƙƙin 'yan jarida. Ƙungiyar kare 'yan jarida ta duniya CPJ ta yi kiran gaggauta sakin ɗan jaridar, inda ta ce tsakanin 2015 akalla 'yan jarida 25 ne aka tuhuma da aikata laifuka a intanet. Masu suka da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun yi zargin cewa ana amfani da dokar domin murƙushe 'yan jarida da faɗin albarkacin baki. Alƙaluman 2024 sun nuna Najeriya ce ƙasa ta 112 a jerin ƙasashe 180 da aka fi kuntatawa 'yan jarida. Awwal Ahmad Janyau, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To hukumomi a Najeriya sun ce sun shirya tsab domin karɓar bakuncin Yarima Harry da matarsa Meghan. Ziyarar da za su kai Najeriya ta kwanaki 3 da za ta kasance ƙarƙashin kulawar hedikwatar tsaro ta Najeriya. Wannan ce ziyara ta farko da wani mai alaƙa da jinin masarautar Birtaniya zai kai Najeriya cikin shekara 5 bayan wadda Sarki Charles ya kai a 2018. Ga dai ƙarin bayanin da Birgediya Janar Tukur Gusau, daraktan yaɗa labarai na hedikwatar tsaron Najeriya, yawa abokin aikinmu Buhari Muhammad Fage.
To wannan ziyara da zai kawo tana da ɗan tarihi. Kaman wata 10 da suka wuce, akwai sojojin waɗanda suka samu rauni wajen fagen fama. Akwai wasanni da ake shirya musu wanda shi Prince Harry shi ne kirkiro wannan wasannin, ana kiran shi Versus Game. Karo na farko sojojinmu sun je wurin kuma sun yi rawar gani saboda sun ciyo gwalagwalai da kuma tagulla. So a wurin da suka haɗu da shi, saboda ƙwazon da ya ga sun yi, shine sai ya musu alƙawalin cewa in Allah ya yarda zai zo har Najeriya domin ya zo ya sadu da su da kuma sauran 'yan uwansu waɗanda suka samu rauni a sakamakon zuwan da suka yi wurin yaƙi. Kuma sai kasance matar shi, akwai wani bincike da sassa aka yi mata na gano asali, kamar da kuka sani ba Amurka ya ce, shine aka faɗa mata cewa asalin iyayenta, kakanninta daga Najeriya suka fito. To shine ta ga ita ma ya kamata ta zo domin ta ga ƙasar kakanninta na gado a karo na farko. Shine sai shi mai girma a shugaban hafsan hafsoshin dakarun tsaro na ƙasa gaba ɗaya, Janar Christopher Gwabin Musa, ya amince zai ɗauki bakuncinsu.
Akwai wani abu da zai kaddamar haka idan ya zo?
Eh to, kamar akwai wannan cibiya ɗin wanda yake son ya ƙaddamar masu, ana kiranta Recovery Center, wanda za ta ba su ƙarfin gwiwa Tunda kaga akwai waɗanda cikinsu sun rasa sassa na jikinsu, so suna buƙatar kulawa ta musamman. Duk da kasancewa mu ma a matsayinmu na hafsoshin tsaro akwai mu ma santar da muka yi, kuma akwai 'yan wasanni da zai tare da su wanda za su ƙara ƙarfafa musu gwiwa.
Yaya wannan ziyarar za ta ba su ƙwarin gwiwa da kuma waɗanda suke kan fagen fama waɗanda lafiyarsu ƙalau?
Ai bari ma in baka labari, zuwan da suka yi a Germany a Dusseldorf kamar wata 10 da suka wuce, su kansu da suka je suka haɗu da sauran 'yan uwansu na duk sassan duniya, sojojin sun yi mamaki. A so muna da irin wannan ƙwazo da za mu zo har mu goga da wasu wanda ake ganin sun fito daga manyan ƙasashe, kuma mun kara kuma mun yi galaba kansu. So wannan abun shi kanshi ya ƙara musu ƙarfin gwiwa cewa a duk da mun samu na ƙasa, ashe muna da wata waibuwa ta musamman da in muka riƙe ta za ta kawo mana da ƙasar mu ɗaukaka.
Kwana nawa za su suna gudanar da wannan ziyara?
Daga 10 zuwa 13 ga wata za su zo nan Najeriya, za su haɗu da shi Chief of Defense Staff, kuma za su haɗu da su waɗannan sojoji waɗanda suka samu lalura na jin ciwo lokacin gudanar da aikinsu na yaƙe-yaƙe wanda ake yi.
Gudanar da Ina da ina za su je?
Za su fara daga nan Abuja, idan suka ƙare za su tafi Kaduna. A Kaduna ma zai je asibitin mu ta soja wanda ake ce ma 44 Reference Hospital, zai je ya ga waɗanda ke kwance asibiti.
Brigadier Janar Tukur Gusau kenan, daraktan yada labarai na hedikwatar tsaron Najeriya. To yanzu kuma sai labarin wasanni. To yanzu haka ana cin ana fafatawa a wasanni uku zagayen dab da ƙarshe na wasannin zakarun Turai. Kamar jiya da shekaran jiya, yau ma za a samu ƙungiyoyin da za su kai wasan ƙarshe ne a gasar Europa League da kuma Europa Conference League. Kuma kai tsaye ina tare da abokin aiki Umar Mika'il, wanda zai mana ƙarin bayani kan waɗannan wasanni. Umar, ina aka na san an tafi hutun lokaci ko?
Kwarai kuwa Badar, abin da yake faruwa, na san ita ce tambayar taki ta gaba.
Kamar ku ka sani.
Abin da yake faruwa a waɗannan wasa shine akwai wasa da ake bugawa yanzu tsakanin Atalanta ta ƙasar Italiya da kuma Olympique Marseille ta ƙasar Faransa, kuma ita Atalanta ita ce take kan gaba da ci 1-0 a gasar Europa League kenan. Sannan kuma akwai wasa na biyu a ita wannan gasa ta Europa League tsakanin Bayer Leverkusen ta ƙasar Jamus da kuma Roma ta ƙasar Italiya, wanda a wannan wasa kuma Roma ce take kan gaba da ci 1-0 ita ma. Na tsallaka ƙaramar gasar zakarun Turai din kuma ta Europa Conference League, akwai wasa tsakanin Olympiacos ta ƙasar Girka da kuma Aston Villa ta ƙasar Ingila, Badariya. Sannan kuma ita Olympiacos a nan ma ita ce take kan gaba da ci 1-0.
Yanzu dai Umar, a taƙaice dai a iya cewa kungiyoyi uku ne za su ci kofi uku kuma a wasannin ƙarshe guda uku. Yaushe za a buga waɗannan wasanni ne?
To kafin amsa tambayar taki Badariya, akwai ƙungiyar Fiorentina wadda tun ajiya ita ta samu gurbinta na shiga wasan ƙarshe na gasar Europa Conference League bayan ta tashi canjara tsakaninta da Club Brugge ta da ci 1-1, amma kuma an yi wasa ne 3-4 a wasannin guda biyu gida da waje. Idan na dawo kan tambayar ke kuma Badariya, wato gasanni ne guda uku na zakarun Turai. Ta farko ita ce ta Champions League, kuma za a buga wannan wasa na ƙarshe ranar 1 ga watan Yuni a filin wasa na Wembley da ke Ingila. Kuma ita kuma gasar Europa za a buga nata wasan ƙarshen ne ranar 22 ga watan Mayu, kuma za a buga shi ne a filin wasa na Aviva Stadium da ke ƙasar Ireland. Sai kuma ɗaya gasar ta Europa Conference League za a buga nata wasan ƙarshen a ranar 29 ne ga watan Mayu a filin wasa na AEK Arena da ke ƙasar Girka.
Akwai waɗansu labaran wasannin a taƙaice?
To Badariya, idan muka dawo gasar Premier Najeriya kuma, an buga wasa tsakanin Kwara United da Rivers United wanda aka tashi wasa babu ci, kuma kwantan wasa ne na mako na 23. Wannan sakamakon ya sa yanzu ita Rivers United tana mataki na 11, yayin da ita kuma Kwara take mataki na 13 a saman a teburi.
To a gaishe ka Umar Mika'ilu, wanda zaka dawo a cikin shirinmu na safe da kuma hantsi da cikakkun labaran wasannin. To iya abin da ya sauka kenan a cikin shirin, sai kuma da misalin ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar na safiya kenan za mu sake dawowa a shirinmu na safe. A madadin Awal Ahmad Janyau da ya haɗa shirin, Ahmad Wakili ya sada ni da ku, Badriya Tijjani Kalarawi, a madadin sauran abokanan aiki nake cewa mu kwana lafiya daga nan BBC.